Ruwa iya gwiwa ya shiga saboda talakansa sun shiga halin kakanikayi. Na tabbatar maka yana kulawa da talaka. Kwanan nan ma ce a buɗe hatsi a siyar da al'ummar Nijar. Haka shinkafa ba magana. Al'ummar mu ta nan Najeriya su suke tashi su tafi Nijar domin samun ayyuka na alkhairi wanda za su taimaki iyalinsu. Kula da talakan da shugaban ƙasar Nijar yake yi a cikin ƙasarsa, yau ga halin da al'ummarsa suka tsinci kansu a ciki. Ina ga sauran shugabannin ƙasashen Afirka wanda yau talaka suka tsinci kansu a cikin halin kakanikayi? Ilimi, lafiya, hanyoyi, wutar lantarki da tattalin arzikin ƙasarsu. Na tabbatar maka matuƙar shugabanni suka ci gaba da irin wannan kama karya, musamman ƙasashen Afirka, to za ku iya su samu bore na talaka wanda su iya zuwa su yi musu zamar diryan akan titi, zanga-zanga ta lumana akan cewar sai an sauka. Dubu abin da ya faru duka dai a cikin ƙasashen nan na Afirka, wanda in ka auna da ƙasa ta Najeriya, sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A Nijar duk maganin da ka sha zai maka aiki, da ilimi da wutar lantarki ba a laukewa, da hanyoyi ingantattu. Amma yau in ka duba ƙasa ta Najeriya, babu ilimi, babu lafiya, babu wutar lantarki, babu ruwan sha, babu hanyoyi, hatta ilimin na shiga ta gayyara, kai uwa uba tsaron nan ma. Amma Nijar ana kamantawa, to balle ƙasa ta Najeriya. Saboda haka wannan zama izina ga shugabannin ƙasashen duniya ma, ba ma Afirka ba. Saboda in ka auna duk ƙasashen Turawa ana kwatanta, ana taimakon al'umma, amma yau ƙasa ta Najeriya babu ya shakulatin bangaro, wahalhalu wadda an samu sabuwar gwamnati cewar a ce an kwatanta an samu sauƙin rayuwa. Amma yau dalar nan ba kama kafa yaro, man fetur ba a gyara matatun ba, ba a yi sabuwar rifanaran ba. Amma a Nijar ɗin nan a wata 16 shugaban ƙasar yanzu wanda aka tunkuɗe ya nemo musu idan man fetur aka haƙa rijiyar man fetur ga nan a wata 16. Amma mu tsohuwar matatar ba ta gyaru ba, ba a yi sabuwar ba, ba a inganta ilimin ba. Kuma duk yana cikin alƙawarin mai girma shugaban ƙasa tsoho wanda ya sauka, balle wanda ake ganin ma Najeriya ta yi masa yawa, ya rasa yadda zai yi. Saboda haka ya zama lalle su yi taka tsantsan, su duba halin rayuwa.